Cutar da ka sani, in dai cutan tana da family biyu, viral infection, virus infection, aka ce magani guda ɗaya na iya warkar da ita duk girmanta da izinin Allah, amma sai ƙarfin tauhidin mai ciwon ya kai ga komawa ga Allah. Na farko shine aka ce auraqu zaitun, ganyen zaitun. Wannan ganyen zaitun da muka raina, duk mutumin da yake shan ganyen zaitun, ka samu cokali ɗaya na ganyen zaitun ka sa a ruwa da safe kafin ka karya ka sha. In ka sha, kar ka ci abinci sai bayan awa ɗaya. Da yamma magrib, in ka sha ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 6 na yamma. Suka ce a tsakanin sati 2 sati 3. Menene fa'idan ita ganyen zaitun? Na farko, tana maganin hawan jini, tana maganin ciwon diabetes, tana maganin ciwon hanta, kuma tana maganin ciwon ƙoda. Kuma ita ganyen zaitun, mafi girman binciken da aka gano ma shine ko da mutum yana da ciwo na hanta, in ya sha ta a wata 2 zuwa 3, Allah yana warkar da shi. To sai dai wasu malamai suna gani akwai hadisi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata itaciya wanda suka ce suna ga wannan itaciyan ba za a ce tafi zaitun ba, amma kuma ƙarfinta akan cuta zai iya zarce zaitun wajen tasirin magani a lokaci. Aka ce mecece ita? Aka ce ita ce alhindi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana warkar da cututtuka manya-manya guda bakwai. Ita ce qussal hindi albahari. Ta kasu kashi biyu, akwai ahmar, akwai abyad.
هو الله الذي لا إله